KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله شهيدا. Allah ya ce, ya ahlul kitabi, gaya musu ya Rasulullah, ina Ahlul kitabi? Amma a nan ana magana ne da Nasara, domin su ne suka yi hululi a cikin Annabi Isa. Su Yahudawa su takasiri suka yi a cikin Annabi Isa, don ba su yarda da manzon Allah ba ne, kuma sun faɗi muguwar magana game da shi. Wa ƙaunihim ala Maryam butanan azima, sun faɗi muguwar magana ga Maryamu game da ɗanta, wato Annabi Isa kenan. Don haka ana magana ne, in an ce Ahlul kitabi, to Yahudawa sun shiga, Nasara sun shiga. Amma abin da aka faɗa shi zai nunar shi Yahudun ne ake nufi ko Nasara ne ake nufi. To anan dai ana nufi da Nasara wanda suka ce sun yarda da Annabi Isa. Man ansari ila Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafara ta'ifa. To waɗannan Bani Isra'ila ne masu kai imani da Annabi Isa, to su ne Allah yake kira. Ya gaya musu, ya Rasulullah, ya ahlul kitabi, ya ku Nasara wanda suka yarda da Annabi Isa, la taghlu fi dinikum, ku daina zurfafawa a cikin addininku, wato gululi, wuce iyaka, mutum ya tsallake haddi. Tsallake haddin su ko shine Allah ya faɗa a baya, dan sun ce Annabi Isa Allah ne, kuma za a nanata maganar. La taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa al-haq. Kuma ina gaya muku maganar gaskiya, kar ku koma faɗa Game da abin da ya shafi Allah sai maganar gaskiya, kar ku koma faɗin maganar ƙarya. Allah kam lam yalid wa lam yulad, Allahu ahad, Allahu samad, shine guda tabaraka wa ta'ala. Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq, innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Ya matuƙar gaskiya da nake gaya muku, innama iyaka dai Masihu Isa ibn Maryama, Isa dan Maryamu, rasulullahi, manzon Allah ne kawai. Shi ba Allah ba ne, shi ba dan Allah ba ne. Allah bai da abokin tarewa, shi kadai shi ke, la ilaha illa hu. Kuma Allah bai haihu ba, ba a haife shi ba. Masu faɗin Allah ba guda ba ne, wannan kafirci ne babba. Lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Wala taqulu ala Allahi illa al-haq. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Wa kalimatuhu, ko na gaya muku na ce rasulullahi manzon Allah ne, haka ne, ku yarda manzon Allah ne. Abinda dai kafirtar da su ce wanda sun kai nan Annabi Isa ba manzon Allah ba ne, wai shi ya wuce gaban manzo, a shi Allah ne. Kuma su Yahudawa, Nasara, kashi uku suka kasu a wannan lokaci. Wasu sun ce sun yarda da Annabi Isa manzon Allah ne, wannan su ne musulmi na gari. Wasu suka ce a'a, shi dan Allah ne, subhanallah. Wannan kashi na biyu kenan. Wasu suka ce a'a, shi Allah ne da kansa. Kaga sun kasu kashi uku. Wannan ukun biyun duka suna akan bata, amma na gaskiyar nan wanda ya yarda da Annabi Isa rasulullahi ne. Shi ma lokacin da annabi ya zo, idan ba su aje Annabi Isa ba cewa yanzu ya zama tsohon manzo, tsohon yayi, kamar da aka ba da misali a baya, gwamnatin duniya ma tana canza kuɗin kashi lokacin da ta so. In ta duba ta gani, ta yi shawara da ministocinta, shi kenan sai da ce to yanzu za mu canja sababbin kuɗi zuwa shekara mai zuwa kaza ga watan kaza za a canza. Duk wanda yake da tsohon kuɗi ya yi ƙoƙari ya batar da su, sabon kuɗi za su fara shigowa tun kaza ga watan kaza. Saboda haka idan aka kai kaza ga watan kaza mutum bai batar da kuɗinsa bai kai banki, to sun zama jabu. To kaga wanda ya ɓoye kuɗinsa ya ce shi dai kuɗinsa ba sai mai laifin komi ba, da su ya sayi gona, da su ya sayi shago, da su ya nemi mata, da su ya aure, da su ya yi suna, da su ya gina masallaci, da su ya gina makaranta, me laifin waɗannan kuɗi? Shi ba zai canza ba. To in fa ranan nan ta wuce zai gane fa bai da wayo, domin in ya zo da su kasuwa ko sayan lemu ko sayan wani abu ba za a karɓa ba. Ga kuɗin amma sun zama jabu, amma da wuri kuɗin ne na gaskiya, in ka zo da wasu kuɗi ba su ba, ba a karɓa maka. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To shi Allah haka yake, gwamnatinsa shine ke yin wanda ya so, kuma baya shawara da kowa, tabaraka wa ta'ala. In ya tura wannan manzo lokacin da ya so, sai ya nunar na canza wannan manzon, ya mutu ya tafiyarsa, yanzu na kawo sabo. Sai ya tura manzon ya zo masa da direction ko na littafi ko kuma littafin da ya gabata, ya dinga ya zame masa direction cewa yanzu wannan manzon ne za a bi, amma da sharaɗin kai da tsohon manzo. Saboda haka da sharaɗin kai a gwamnatin duniya ka da tsofaffin kuɗi, kuɗi ne kam, amma tsofaffi ne. Saboda haka ka yadda da annabawa da suka shige, su annabawa ne, manzanni ne, shine sharaɗi gwamnatin lahira, gwamnatin Allah kenan. Amma yanzu an canja sabon manzo, shine annabi kaza. To an canza Annabi Musa aka kawo Annabi Isa alaihi salam. To su daga nan sai suka ce a shi kam ya wuce gaban manzon Allah, shi kan Allah ne. Kula da kitabi, ya ahli kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama. Kuma kalima ce ta Allah wadda ijewa zuwa ga Maryam. Wato kalima ta Allah shine kun fayakun. Innama amruhu idza arada shay'an yaqulu kun fayakun. Yanzu nan idan Allah ya so, mun ji dai ko karatun jiya ne ko karatunmu ne na yamma, mun ji dai yadda Allah yake yi. Mutanen Annabi Shamuil ne suka roƙe shi, suka ce, "Ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah."
Qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. To da aka yi haka, su suka ce a ba su shugaba wanda zai zama musu shugaba, shi ba su direction ɗin wanda za su yi yaƙi. Sun gaji da wannan tasko da aka yi musu. Shikenan sai shi annabi sai ya ce ina gudun kar a ba ku shugaban da zai zama jagoran ku ku yi yaƙi ku ji tsoro. Suka ce a'a, mi zai hana musu ba lana Allah nuqatila fi sabilillah. Shikenan sai aka ce shikenan an ba su. Sai annabi su ya gaya musu cewa inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mali. Ya ce an ba su Dalutu shine sarki. Sai ya zan iya ce Dalutu shine sarkin mu? Wallahi ba mu yadda. Shi bai gani sarauta ba, ba jinin sarauta ba ne. Allah ya ce ai ni ne sarki, ni nake ba da mulki ga wanda na so. Ka gaya musu annabi Shamwil ko Shamun din, ka gaya musu inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basdatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Ina da iko yanzu sai in naɗa ka, ko duniya ba ta yadda ba ka naɗu. Ba sai ya kai shugaban da ya zama shugaban ƙasa mutane ba su so ba, amma ya tabbata Allah ya naɗa shi. Ba sai ya kai wanda ya zama sarki mutane ba su yadda ba kuma ya tabbata sarki, Allah ya naɗa shi. Ba sai ya kai kwansila ko gwamna wanda aka yi haka, Allah ne. To saboda haka su magana da suke faɗa cewa Annabi Isa wai dan Allah ne, Allah ya ce to ina muku magana, ina gaya muku gaskiya, ni fa ni nake yin yadda na so. Su kuma suke cewa Annabi Isa ba manzon Allah ba ne, ƙarya ne, ba magana gaskiya ba ce. To ni fa na zaɓi Annabi Musa na mai da shi, na zaɓi Annabi Isa na mai da shi manzo. Na gaya muku gaskiya. La taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama. Ina gaya muku ni fa wanda na so haka nake yi, kalima ta ce kawai na jefa zuwa ga, domin ita Maryamu ta ji kawai motsi ne cikin cikinta, sai dai ta haihu, sai ga ɗa gabanta. Ya ce, ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan. Yo Allah, dole a ce na mutu kamin wannan rana, wannan abin bakin ciki ya same ni. Allah ya ce oh, ba abin bakin ciki ne, abin murna ne. To ya zan yi? Mun ita ba annabi ya bace ba, amma mala'iki ne Allah ya turo na gaya mata wannan magana. Ka gani wahayi kenan. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'ilu min al mursalin. Wannan Musa ma Allah ya mata wahayi. To kuma duk wani mutum da ka sani ba, kowanne mutum bai kai ordinary mutum ba zamanin Annabi Muhammad. To Allah ya wahayi a mutanen bani waliyan bani Isra'ila, don waliyan zamanin Annabi Muhammadu ya ce ai masa wani wahayi na ilhami, wai a ce ba a yarda ba. Wallahi wannan jahilci ne. Wa kalimatu Allah ila Maryama, kalimar Allah ce kawai Allah jewa ga Maryam ta zamo ka zamo da, sai ya zama da. Sai ta ɗauko shi ta shigo gari tana kuka. Allah ce karki kuka, karki kuka, kwantar da hankalinki. To Allah zai da wannan Jibrilu ka ga ya a ce duk wanda ya mike magana ki nuna yaron shi zai magana da kansa. A sai ta ɗauko yaro, abin murna ya samu abin kuka, tana tafiya da shi. Ya Maryamu anna laki haza? Qalat huwa min indillah. Can da farko da ta zo da yaro, Maryamu na ki samu wannan yaro? Ta ce a fa asharat ilayhi. Ita ba ta magana, ta nuna yaro. Sai ya wata karki mai da mahaukaciya, kai fa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Kin taba ganin jinjiri yayi magana? Ya za yi? Ke dai za ki wani ina ki samo shi? Ya Maryamu ma kana abuki mar'a sau'i wa ma kana ummuki bagiya. Maryamu kai ki zo mana da lalata ba, baki gadi lalata ba, gidan mutunci kike, kiki gidan daraja. Kaga shi ana so ka tashi gidan mutunci. Kai ke Maryamu diyan manyan mutane kike, babanki babban malami ne, waliyin Allah ne. Wa ma kana ummuki bagiya, kuma mahaifiyarki tun tana yarinya ba a shirya lalata ba. Ina ki gado wannan? Ki zo mana da yaro. Sai ta nuna yaro shi magana. Ya za mu yi magana da yaro?
Ke da zaki magana. Sai kawai jinjiri ran da aka haife shi ba, sai daga hannu sama yi haka, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alni nabiyya wa ja'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Tun ran da aka haife shi bari wannan ya ce kai ku kama kanku, ni bawan Allah ne, ni daga Allah nake. Atani alkitaba, kuma Allah ya tabbata min tun yanzu nan ya bani littafi. Wato kamar annabi Yahaya wa atina kuma sabiya, tun ba a kawo Injila ba a gaya masa tun ran da aka haife shi ba an baka littafi. To haka kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, ruhi ne daga Allah kawai. Wannan cewa ruhi daga Allah ba ana nufin wai Allah ya busa ruhinsa ba ne, a'a, tashrifan ne li Isa kawai, ɗaukar darajar Isa ne kawai. Kamar yanzu ko wannan mun na ai bawan Allah ne, wanda ba bawan Allah ba, amma idan mutane suka lince, a kai malam wani wallahi na Allah ne, wallahi na Allah ne. To kaga ai kowa ma na Allah ne, amma wannan wani takrimi ne aka yi masa. Duka kowa na Allah ne, amma o'o wani malam wani haɓa ai wallahi bawan Allah ne, wallahi na Allah. To bawan Allah nan da kace wato ya fifita daga sauran bayi, amma dukkan ku bayin Allah ne. Ai wani ai wallahi na Allah ne. To kaga wani tashrifi ne aka yi masa. To wa ruhun minhu, wai ruhi ne daga Allah. Kowa ma ai ruhi ne daga Allah, don Allah shi ba shi ruhi, amma wannan tashrifan ne li Isa. Ko mai mulki an yi kawo kowa ƙarƙashin gwamnatin jiha yake, amma a ce a wane ai na gwamnan jiha ne, to an ba shi wani girma kenan, yana da wani matsayi, dukkan ko nasa ne, amma ce kai nasa ne, to an baka wani tashrifi kenan, takrimi. To shine Allah ya ce wa ruhun minhu. To kar mutane su ɗauka an ce ruhun minhu Allah ne ya gutsura wani abu a cikinsa ya mai da shi Isa, ba haka ba ne. Wa ruhun minhu fa aminu billahi wa rusulihi. Allah ya ce ina ba ku shawara ku nasara, kun dai imani da annabi Isa ba, kuma ina yahudu kun dai imani da Annabi Musa, amma wasu kunne suka ki imani da annabi Isa. To dukan ku dai ina gaya muku, fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah ko ku imani da manzanninsa. Wala taqulu thalatha, na kashe wannan magana, kar ku koma cewa Allah uku ne, kar ku koma. Yabi a cikin nasara, su nasara kaji sun ce Allah uku ne, Allah Allah ne na gaskiya, Isa Allah ne, Maryam Allah ce. Subhanallah. Kaga wannan sun mai da allolinsu guda uku. Har su mushrikan Laraba abin suke cewa wai ya za a yi, don su ko da annabi ya zo suna da gunki wajen 360 a Kaba, ko wani kabila da irin nasu. Da annabi ya zo ya ce la ilaha illahu, suka ce baka isa ba, ai Allah guda ba isa ko mutanen Makka balle duniya gaba ɗaya. Ko mu mutanen Makka da kewaye muna da Allah 300 da wani abu, ya za duk duniya Allah guda? Ai wani wuri in ya kece kafin Allah ya falka shiga ne, ai wata manna ta yi yawa. Su bakin zalika mablagun min al-ilmi, bakin fahimtar su kenan. Wala taqulu thalasa, kar ku koma faɗin cewa Allah uku ne. To su ko cikin Yahudawa su ma sun ce Allah uku ne, sun ce Allah Allah ne, kuma sun ce Uzairu dan Allah ne. Sannan su ko sun ce ‘ya'yan Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Su ma sun samu irin wannan zamiya, satsiya ɗauke su ma sun zame, sun ce Uzairu dan Allah ne. Labarin Uzairu zai dawo nan gaba, amma ba cikin wannan sura ba. Wannan sura tana neman ta kare ne ba da jima'a ba. Wala taqulu thalasa, intahu, ku bari fa, khairan lakum. Wallahi barin cewa annabi Isa Allah ne shine alheri muku, ina ga muku gaskiya. Innamallahu ilahun wahidun subhanahu an yakuna lahu walad. Na ga muku dai, ku daina faɗin wannan magana, intahu, ku bari, ku hannu. Sannan aka ce intahu ɗin nan, ko sai suka ce intahaina, intahaina, mu kan mun bari, mun bari. Da annabi ya karanta suka ce a'a, manta haina, mu kan ba ma bari. Bayan sai ce annabi Isa ba Allah ba ne, Allah ne mana, don yana tawali'u, yana nuna muku shi ba kowa ba ne. Innahu khairul lakum, innamallahu ilahun subhana, innamallahu ilahun wahidun. Iyaka dai ina gaya muku Allah kawai ilahun Allah ne, wahidun guda, ba da biyu. Kaga wannan suna na Allahu ko da wasa ka arawa kanka shi, Wallahi za ka wahala. Ko da wasa, ko da wasa. Kaga Allah, domin wallahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana sunaye kyakkyawu, wato yana da suna da ɗari ba ɗaya. To dukkan sunayen nan in ka ɗebe Allah, duk sifan Allah ne duka, ba sa koma ga zatin Allah, sai dai ga sifa, ga sifa. In ka ce Ar-Rahman sifa ne, Ar-Rahim sifa ne, Al-Alim sifa ne, Al-Latif, Al-Malik, duka sifa ne, duka sifa ne. Ba sa komawa, ba sa zama zati na huwiyatu zati sai dai Allah. Amma dukansu za su yi tajalli ne a cikin kamar suna huɗu: Allahu, Alqadiru, Almuqtadiru, Al'alim. Dukansu za su koma ciki. Ga ilmu, ga irada, sannan ga kudura. To in suka yi tajalli sai su haɗe cikin Allah, sai su koma su duk, wato duk sunayen nan ɗari ba ɗaya za su koma ne cikin wannan sunaye guda huɗu. Da suka koma a ciki, to shikenan sai su yi tajalli cikin sunan Allah. Yasa ko da wasa kar ka kuskura ka kwatanta wa kanka wani, ko da wasa ba, ko da gigita, ko da hauka, ko da hauka, kar ka bari wannan hauka ta ɗauke ka, gigitar zaka halaka. Innama Allahu ilahun wahidun subhanahu an yakun lahu walad. Ai, sarki ya tabbata wa Allah. Duk inda kaji an kawo batun Allah ba guda ba ne, to sai kaji Allah ce subhana, subhanahu wa ta'ala ma shirku, saboda tsarkake Allah. Subhana, sarki ya tabbata wa Allah. Wai wannan magana aka faɗa ba ta yi kyau ba. Allah, Allah har a ce ba ɗaya ba ne. Subhana an yakun lahu waladun. Allah ya tsarkaka, ba yiwa a ce yana da ɗa. Lahu ma fi samawati wa fil ard. Mallakan sama, wato ma fi samawati da abin da yake cikin sama, ma fil ard da abin da yake cikin ƙasa, duka lahu. Basharun man rama zalika safi. Bawan Allah ne annabi Muhammad, kuma shine sunan da Allah har yakan ce in kana so ka burge ni ka faɗa min, ka ce min Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi. Yasa Allah ya fara bashi sunan nan, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To annabi Muhammad kenan, shine Abdullahi haqiqi, huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu. Bawan Allah na gaskiya shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya zaki wal masihu, Almasihu annabi Isa, la yasanki ba, bai taba kyamar an ya kuna cewa ya tabbata ya zamo abdan lillahi, bawan Allah ba, bai taba kyamar haka ba annabi Isa. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka mala'iku da suke kusa da Allah su ma ba su taba kyamar a ce musu bayin Allah ba. Zuwa wanda suke nema ka ce musu bayin Allah, in mun ce musu bayin Allah kun girmama su. Amma duk wani kamar wanda ka san sunan da muka faɗa na Allah ɗari ba ɗaya, dukkan za su yi tajalli ne a cikin Allah. Ta haka duk suna annabi Muhammad sallallahu alaihi, duk sunayensa za su yi tajalli ne cikin Abdullahi. Duka kowane suna ka bashi sifa ne ka bashi. Muhammadu Abdullahi, Hashiru Abdullahi, Naziru Abdullahi, Mustafa Abdullahi, Shafi'u Abdullahi, Mujtaba Abdullahi. Duk abin da ka faɗa masa Abdullahi, duk sifa ne na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai abin da yake ɗaukar hankalin mutane, ban san dalili ba. Akwai sunaye wanda shi Allah ke banta da su ko annabi ya ke banta da su, amma sai kaji mutane suna inja inja, ni ban san dalili ba, ko rashin sani ne ko rashin biyar malamai ne. Sai ce sunan wane Nafi'u, in ga ce Muhammadu Nafi'u, ce Abdul Nafi'u. To ka'ida ma ba a cewa Abdul Nafi'u, ba a cewa Abdul Nafi'u, sai dai Abdul Nafi'i. Akwai sunaye da yawa na annabi Muhammad, na Allah wanda ya arawa annabi Muhammad. Kaga Nafi'u, Annafi'u sunan Allah ne, Addaru sunan Allah ne, Alhafizu sunan Allah ne, Alhafizu sunan Allah ne, duka waɗannan sunan Allah ne. Tama sai alama har hadi ma ai sunan Allah ne, wai hadi ila siratal mustaqim. To kuma sunan annabi Muhammad ne, dan ka san shi yake shirye da mutane. To Allah yana ara sunayensa waɗanda ya so. Ka kamar yanzu in ka ce Alghani, me sunan mai kuɗi, mai mawadaci ko me sunan sa da larabci? Gani. Amma ba ka sa masa alif da lam, alif da lam sai Allah, Alghani. Saboda haka shi to amma nan ma malamai sun yi magana. To dan mutum sunansa Nafi'u Muhammadu, shi za a ce Muhammadu Nafi'u ko Muhammadu Nafi'u?
Sannan sun tattauna a kai, sai ka ce Muhammadu Nafi'u, ba za ka ce Muhammadu Nafi'u ba, ba za ka sa alif da lam ba, don alif da lam din zai koma ishara zuwa ga Allah. To haka ne suka tafi, amma ko ka faɗi Muhammadu Nafi'u din ba kai laifi ba, amma in dai sunansa Abdullahi, in ana nufin Abdu nan Nafi'u ake nufi, sai ka ce Abdul Nafi, Abdulrahmani, Abdul Latifi, Abdulrahmani, Abdul Maliki, Abdul Gani, Abdul Shakuri, duka kai ma na ƙarshen na wasali kasa, ba a yi musu ruwa. Yin ruwa kuskure ne, amma mu Tijjana, shi Tijjani na cewa in kai masa ruwa ma ka kafirta, ko ba da ko da gangan, ko da kuskure, ko da rashin sani, saboda tanazzuhinsa ga Allah. Shi Shehu Tijjani yana da wato azima, yana da tsanani abin da ya shafi zatin Allah, tsanani gare shi, baya sassautawa ko kaɗan. Saboda haka shi a mazhabinsa in ka ce wa mutum Muhammadu Nafi'u, in ka ce Abdul Nafi'u, ka yi ridda. A mai da hankali ba a kula ba. Abdulrahmanu a wurinsa ka yi ridda, Abdulganiyu ka yi ridda, sai dai ka ce Abdul Nafi'i, Abdulganiyi, Abdulrahmani, Abdullatifi, Abdulshakuri, ga sunan ba iyaka. Abdulka suna Allah kana ba. To babba, ai in ka duba an taba cewa Abdullahu, to ai kawai baboci ne ke ɗaukar. Ai ba cewa Abdullahu, sai dai Abdullahi. Wanda ka san Allahi nan ka ce Abdullahi, to in Abdu ne duk sunan da ya zo za ka mai da shi wasu ne kasa. Sai a kula da wannan Abdullahi, kaga ba cewa Abdullahu, to ka komi kankanan larabcin ka ce Abdullahu, to kamar fa isharar tana nuna shi wannan Abdu shine Allahu ne. Ke kana nuna haka ne, saboda haka sai a mai da hankali. La yasahi wa masihu an yakuna abdan lillahi wal malaikatu muqarrabun. Haka mala'ikun nan da suke kusa da Allah su ma ba sa kyamar a ce musu bayan Allah. Wa man yastankif, duk wanda ya kyama, wa an ibadatihi, ga bautar Allah, ga ya zama bawan Allah ya kyama, bayan an ce masa bawan Allah sai bayan jin daɗi. Aiko ya kamata ga duk mutum ko kafiri ne an ce masa Abdullahi ya ji daɗi da an girmama shi. Mai zake an ibadatihi, yayi kyama ga zama bawan Allah, wai sakbir, yayi girman kai idan an faɗa masa Abdullahi yayi girman kai, fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. To dukkan sun dai da wanda ya faɗa din, da wannan da aka faɗawa bai ji daɗi ba, da wanda ya faɗa ya ga bayi su a ce masa haka nan yayi masa yadda yake so, duk za mu tattara su gaba ɗaya gurin mu. Kaji har Annabi Isa ma za a tattara shi. An zo da Annabi Isa gaban Allah, za a yi hisabi. Sai kowane yau mana duk kullu unasin bi imami, sai a zo da Annabi Isa. Kowane annabi sai an zo da shi da mutanensa. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Sai Allah ya kalli Annabi Isa. Ka san ranar ba mai magana ba sai Annabi Muhammad. Ranar kiyama kowa bai sai shekara sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce wa Annabi Musa, Isa, a anta qulta lin nasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Isa zo zo, sai zo gaban Allah yana makarkata. Annabi Isa kenan ba, wanda ruhun minhu ne ba, balle kai da kai ma baka san inda ma kake ba. Shi annabi Allah ne, wa zababbe. Da Allah ya ce masa, kai Isa, wato kai ne kace mutane su ce maka Allah a duniya, kuma kai kamban mutane kace mahaifiyarka Allah ce, yanzu kai Isa maza. Sai Annabi Isa yana makarkata, sai ce to Allah, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allam. Yana faɗi yana kuka. Ce to Allah, ni dai ba na jayayya da kai, in na faɗa ka sani, in kuntu qultuhu, in na faɗa ka sani, faqad alimtahu, ka sani, ta'lamu ma fi nafsi, ni ka san abin da yake cikin zuciyata, wala a'lamu ma fi nafsika, amma ni ban san nuhinka ba, ban san abin da kake nufi ba da wannan magana da kai min yanzu, ban san abin da kake nufi. Innaka anta allamul ghuyub, kirari ka ko kai Allah masani gaibu ne. Sai Allah ya ce gaskiyar ka Isa, ba ka faɗa ba. Ba a yi wa Allah shi ko a duniya wallahi, balle a lahira. A lahira ka ma isa kai wa Allah shi ai ko kana shishigi nan a duniya za ka yi, amma ka je lahira a ina, wa barazu lillahi alwahidil qahhar, kowa ta kansa yake yi. An faɗa ba wanda mai motsawa sai Annabi Muhammad shi dai. Ko shi motsi sai Allah ce tashi motsa.
Sannan zai motsa. Shine asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Za mu kai can ƙarshe ƙarshe ci. Man yastankif an ibadati wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Dukkan su gaba ɗaya Allah zai tattara mu gaba ɗaya gurin Allah ayi hukunci yawma tubla sara'ir. Allah ya samu ga alheri.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما، فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيزيدهم من فضله. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجد لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. وأما الذين آمنوا, amma suka yi imani da Allah, Allah ya sa mu ciki, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na kirki, fa yuwaffihim ujurahum, su kan Allah zai kawo musu ladaikunsu ranar kiyama. Kunda wanda suka yi imani da Allah ba su aje Annabi Isa Allah ko dan Allah, fa yuwaffihim, Allah yana kawo musu ujurahum, ladaikunsu na ayyuka alkhairi. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Haka Allah zai, kowa zai ga aikinsa. Walladhina amanu wa amilus salihati fawafihim ujurahum wa yaziduhum min fadlihi, wa yana ƙara musu da falalarsa. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Abinda ka zo da shi ƙwara guda na ibada sai a lillinka maka, shine wa yaziduhum min fadlihi, Allah ya ƙara masa da falalarsa. Kayi raka'a guda sai a baka ladan raka'a 10. Kayi sadaka da naira 1000 a baka ladan kayi wato sadaka da naira 10,000. Kamar sai habbatin ambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin. Allah ce muku gane ba, bari ka je ka ba da aron ƙwaran geron ka ɗaya, ka bai wa ƙasa ajiya. In ka bai wa ƙasa ajiya, ka zuba ruwa, za ka ga ƙwaran geron nan da ka fitar ka bayar wa ƙasa, za ka ga ya fito ƙwara ɗaya, sai ka ga ya zube, ya bakwalwa, sai ka ƙwara ɗaya ya tashi. To in ya tashi ƙwara ɗayan nan, sai ka ta gabas ya haifi ƙwara uku, kari uku. Ta yamma inda rana ke bugawa ya haifi kari uku. Ga kari ɗaya na tsakiya, shida, ga ɗaya bakwai. Kamar sai habbatin ambata sab'a sanabila, kamar ƙwaran gero da ka shuka sai ta fito, sai ta fidda gabacinta da yammacinta, ta haifar da ƙwara uku uku, ga na tsakiya bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin. Allah ce idan an kai gwanjo na wannan kararukan da suka fito na gero, in gero ne kari bakwai ya fita, ka zo ka gyaran shuka, ka ɗebe, ka bar kari bakwai, tun da da ƙwara ɗaya ne ya fita kari bakwai. To shikenan sai kari bakwai ya tashi. To idan kari bakwai nan ya tashi, to kowane kari zai zangarni, zai zangarnuwa. Idan ya zangarnuwa, to zangarnuwan nan a ma yi gwanjonta kawai. Ka sai za a yi gwanjo, za a karya abin ne yana 700, sai a ce to shi kenan 300. To a yi gwanjonta mu ajiye shi ƙwara 100. Ka san ko idan zangarnuwar gero ƙwara ɗaya ba ko ya fi ƙwara 100. Allah ce tafi dai bari mu yi gwanjon karan gero zangarnu. Bi kulli sumbulatin mi'atu habbatin, na yi gwanjon su, to shikenan kowanne ajiye shi ƙwara 100 100. Kaga ƙwara 100 100, ka sa ƙwara ɗaya, ka samu ƙwara 700. Allah ce haka nake yi. In ka bani ajiya, in baka gane ba, ka je ka ba ƙasa ajiya, ka dai zuba ruwa, kar dai ka lalata. Kuma wuri ya kasance akwai taki, kana istighfari, kana yawan ibada. To da abin da ka basuwa sai fito maka da shi lahira, sai baka shi ƙara bakwai. Kuma gwanjonsa ne, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wasu ma ai ba ko kidayewa. Yanzu da Allah aka baka zangarnu ɗaya, aka ce ka kidaya kwara da Allah ba baka aiki ba, an baka aiki.
Amma alladhina amanu wa amilus salihati fa fihim ujurahum wa yaziduhum, Allah yana ƙara musu, min fadlihi, daga baiwarsa. Amma alladhina stankafu wastakbaru, amma wanda suka yi kyama da cewa zama bayan Allah, wastakbaru, suka yi girman kai, wa yu'azibuhum, lallai saboda yin wannan abin Allah zai azabtar da su azaban aliman, azaba mai radadi mai cin jiki. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Allah ya kiyaye mu. Wa idza azaba aliman wala yajidu lahum min dunillahi waliyan wala nasiran, kuma ba sa samu dukkan sunan suka yi wannan dabi'a min dunillahi, in dai ba Allah ba, waliyan, wani majibinci, wala nasiran, ko wani mai agaza su. Shi kan Allah dama sun riga su yi faɗa da shi. Kaga sun riga su yi faɗa da Allah a duniya, ai kaga a lahira babu ko su nemi su samu wani abun alheri, tunda Allah ya fushi da su. Wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya shirya masa azaba ta ko nan dai duniya wani babban mutum ya fushi da kai, ai ka san akwai matsala. In ka kalle shi ya kau da kai, in ka kalle shi ya kau da kai, in ka kalle shi ya kau da kai. To Allah kana zuwa cikin haka ka iske ka tare hanya, mai gida ba ni miliyan 5. Allah ka ishe shi kallo wanda duk ka kalle shi ya kau da kai saboda ya fushi da kai haka kawai don tsiya ta kama ka tare shi ka hanya, mai gida wallahi ba ka daga shi ka ba ni miliyan 5. Ai nan zai cewa kawai a kame ka je a rufe a huta da kai, ka sha masa kai, ko ya kakala ma abin da ya ce ka tare masa hanya, ka zo da makami, har dai kana da ɗan gatarin ka zaka je sassabe, to zai ce ka zo da gatari don ka halaka shi, a ɗaure ka ko sai wani hali yayi. To balle Allah Tabaraka wa ta'ala, ka je lahira Allah na fushi da kai, kowa ya ƙoƙari shirya da Allah. Wallahi ƙoƙari mu shirya da Allah. Kun ga sallan nan, hafizu ala salawati wa salatu wusta kun la qanti, farkon shirin ka da Allah, kula da sallah, ka kula da sallah. Annabi sallallahu alaihi har ran da zai bar duniya, abin da ya ga mutane, as-sala, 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 kula da sallah fa. Walam yuhafiz alaiha illa kullu mu'min, ba mai kula da sallah sai cikakken mu'mini. Har da ya faɗi sifan wasu mutane da maganar hisabin da aka yi a shekaran jiya, wanda za a zo gaban Allah ai hisabi, yan aljanna a ce su yi aljanna, a zo wurin siradi kafin a je aljanna ne, a zo shekara 40 tsaye ana cikin wahala, gumi sai ya haɗe kowa saboda wahala, kowa gwargwadon zunubinsa, har mutane su ga gara shiga wutar. Mutane su yanke shawara, har annabawa, kai wannan wahala ta kai wahala, ya za a yi? Ai gara ma a ce mu yi wuta, saboda ba shiga wutar ba, ba shiga ba. Wai wahalar ana ganin wuta ta fi sauƙi, kowa yana wurin fa, kowa. Amma annabi ɗaya mutum bakwai ya ce su wallahi ba sa ko sani ana wannan labari, suna cikin fi zillil arshi, inuwar zatin Allah. Allah ya sa da mu. Kuma abin ba wahala, shedan ne. Dan Allah shedan zai bari ka shiga inuwa? Shi ne wani shugaban yan shan rana, shi kenan, shi ne shugaba na yan shan rana. To Allah zai bari ganka inuwa? Saboda haka a nan duniya duk aikin da za ka yi shiga inuwa baya bari. Daga ciki masu ɗabi'un da ba sa shan wannan wahala, ya ce mutumin da ya sallama sallah hankalinsa bai ko'ina sai dai dawo masallaci, shi ba shan wannan wahala. Ka ji wannan baiwa kyauta. Da an sallama azhar, kai hankalinka kawai kana nan kana duba lokaci, wai la'asar bai ba nan nan, ai to ƙarfe nawa muke sallah? Ai ƙarfe 4 muke sallah, 3:30, a to a rufe shago dai, a kimtsa, sai a kimtsa a rufe shago. Amma shi dan baya bari, sai ya dinga turo maka masaya daidai lokacin sallah, sai a buɗe shago, mai gida lokacin sallah, to waɗannan mutane za mu kore su ne? Za mu kore su ba Allah ya kawo mana su ba, za mu kore su. To mai gida lokacin sallah, to sallah ai lokacin tewa gare shi, ai na lokaci. Sai shi ɗaya ta masa mugun tawili, in har magariba ta kai ana batun la'asar, mai gida sallah ba, sallah ba mai gida, in an samu yaron kirki, a shin sallar yana wucewa ne? To mai gida ina ran, a to ba a ranko, ai lalura, kowa san akwai lalura wannan, to mutane za mu wulaƙanta su ne, za mu ta batun su. Sai shi ne ce ma mugun dibara, amma Allah an je lahira ko ganin sa ba kai, ko ganin sa ba kai, ka jawo shi. Haula ya adalluna fa atim azaba dhifa minan nar, gashi nan ke shi ya batar da mu, Allah ne ka masa azaba, ya ce ina alin ka bi azaba kullum minkum, kai ma da naka sharri, ya ba kai ka batar da ni ba, Allah ya ni na batar da kai, ka gani wai shi da haka zai mutane, ka gani Ka ce wani batar da kai in banda kana ɗigagge, kana wawan ɗa, ga malamai su ne ma wa'azi gabanka suna faɗi ka ƙi yarda, ni da baka gani wani kai da ni wawa. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Wala kai ka zargi ni zargin kanka. Ka ku ya huɗu ba gaskiya ba, amma huɗu ba ta ƙarya. To ran da wannan huɗu ba ya riga ya san babu saura, shikenan magana riga ya ƙare. Ko ya faɗi gaskiya an kama gaskiya ba ta da amfani, ba ta da amfani. La yajidu lahu min dunillahi waliyan, wani majibinci wanda zai zo gaban Allah ya ce Allah a sa su aljanna. Wala nasira, ko mai agaza wanda an yanke musu shiga aljanna ne je ya agazo su kamar annabi Muhammadu. Oh, ba zai agazo ka ba. Agaza ka wanda zaka samu ta annabi kawai a je hisabi. Wannan kowa ma sai ya shiga ciki. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. To mutane littafi wanda za su zama da rashin ɗinsu aka ba su, da aka ba su, aka ba su littafi, suka ce wallahi littafi ya musu nauyi, ya musu ba sa yin ɗauka. Allah ya ce to ga dutse na cicciɓo muku, ko ku ɗauki littafi ko ku ɗauki attaura. Kaga ce to shi kan dai mun ɗauki littafi, ko ku ɗauki littafi ko ku ɗauki dutse, da mun ɗauki alƙur'ani, da mun ɗauki attaura, amma dutsen kan bai ɗaukuwa, nan sun ɗauki dutse za a danne su ne su mutu. To shi kenan irin abin da muka ba mutanen Annabi Musa littafi ko ba su bi ba, muka halaka su. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen wannan lokaci, kad ja'akum burhanun, ga hujja nan ta zo annabi Muhammad. Gashi nan min rabbikum fa, daga ubangijin ku yake. Wa anzalna ilaykum nuran mubinan, kuma na sauka muku wani littafi, shine alqur'ani, nuran anzalna, domin shine aka sauka. Shi annabi Muhammad ai ba sauko da shi aka yi ba, aiko shi aka yi. Saboda anzalna ya koma ga qur'ani, ja'akum ya zama annabi Muhammad, saboda shi ya zo, shi ya zo daga ja'akum rasulun min anfusikum. Can Allah ya faɗi, za mu kai a cikin suratu Tauba ne ko? Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, annabi Muhammad kenan. Qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna, kuma ga nan mun sauka gare ku nuran, annuri mubinan, bayananne, gashi nan a fili, ba abun da yake ɓoye ma faradna fil kitabi min shay. Duk abun da ba gano ba, kai ne baka gano ba. Komai akwai cikin Qur'ani, har zaman da kai nan da lokacin zaman akwai cikin Qur'ani, har kallon da kake akwai cikin Qur'ani. Baka da irin wannan, ina abun nan da likitoci suke duba su gano jini ga matsalarsa, microscope ko me? To shi din dai, ni mai iya sunan ba. To shi din kai baka da shi ne, amma su sai su duba jini, to wallahi jinin ya kiɗe, jinin baya da kyau, ko yana da ƙwayoyin cuta, amma in ka shekara bincike ba ka gani, saboda ba ka da madubi. To su malamai, warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina ma yadhakkaru illa ulul. Su waɗannan malaman su rasikuna fil ilmin fa, su da sun duba suna ganewa. Ba yana wani lokaci sai na Ali da abin ya motsa masa ba, sai ce kai jama'a, ya ce akwai karatu wurin nan ba. Ya ce wallahi kun gani ni sai na Ali. Ya ce in na so raƙumi, a wani riwaya 70, raƙumi 70 sai na masa laftu na littafai wanda zai ɗauka da tafsirin Fatiha. Littafai, kowane raƙumi ya ɗauki kaya da tafsirin bayanin Fatiha. Duk Ƙur'ani yana ciki. Kuma Fatiha tana cikin Bakara. Shi yasa shi Ƙur'ani hikima gare shi. Kaga na ɗaya na, ka ganta da iza ja'a. Wallahi akwai wanda duk cikin iza ja'a da za su da Ƙur'ani zai fito. Yasa kaga wanda suka san Qur'ani in suka zauna su ne maka bayanin sa, suka yi sun jawo nan, sun jawo nan, saboda wani aya shi ke fassara wani aya. Kuma hikimar wannan, idan aya guda ka iya, shi Qur'ani yana wurinka. In surar kul huwallahu ka iya, Qur'ani yana wurinka. Allah ya sa kullum ma kul huwallahu ke karantawa, to duk labarin bani Isra'ila yana ciki. Kad ja'akum minallahi nurun yana ciki. Iza ja'a tana ciki. Suratul Ma'ida kowanne yana ciki. To duka ya ce shi ko Fatiha da ta kunshe Qur'ani, to shi ko Bismillahir Rahmanir Rahim duk ta daure wannan abin. Sai masana suka ce, a tuku kun ga digon baɗin nan, to duk karatu yana ciki.
Dan digon wanda bai da kowa ya to duk karatu yana ciki. Dan digon dai a bar shi, to duk karatu yana ciki. Allah ya sa muna cikin su, Allah ya sa mu cikin su. Anzalna ilaykum nuran mubina.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
أما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. Amma alladhina amanu billah, amma suka yi imani da Allah, ba yana jaddadawa in ji Allah, suka yi imani da Allah nan imani na gaske, ka ce la ilaha illallah da gaske ba da wasa ba, duk wani abu ka aje, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, suka yi imani, imani na gaske. Allah ya yi kira, wani ya yi kira ba Allah ba, ka aje kiran wani ka kama kiran Allah. Allah ya ce ayi, wani ya ce ka yi kaza sabanin nasa, ka aje kai na Allah. Amanu billahi arzamu bihi, suka yi riko da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce ku riƙe igiyar Allah gaba ɗaya, kar ku rabe. Ka riƙe Allah gaba ɗaya, kar ka waiwaya. In ka waiwaya kana samun matsala ne. Za ka tafi wurin Allah, ka daina waiwaya. In ka waiwaya to shikenan na baya zai cin maka, kuma za ka yi tuntube, santsi zai ɗauke ka, za ka samu matsala. Amma in dai ka ce qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, shi Allah kawai, shikenan ba ruwanka. Ladina amanu billahi wa atasamu bihi fasayudkhiluhum, da sannu Allah zai shigar da su, fi rahmatin minhu, a cikin rahama tasa, wa fadlin, da kuma baiwa. Ka gani, bayan rahamar Allah sai fadala, dan falala za ta kai mu aljanna, ta dawamar da mu, amma aiki shine zai kai mu aljanna. Wanda kaga ya shiga aljanna yayi aiki. Wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Za a kira mu shiga aljanna, ga ta mun ba ku saboda aikin ku, amma aikin ka bai dawamar da kai aljanna. Bi wa fadlin, sai falalar Allah ita ce za ta dawamar aljanna, amma aikin ka bai dawamar da kai, domin aiki lada ne, bil ne kawai za a dinga biya na kuɗin haya na zama aljanna. Kuɗin ido ma Allah ya ɗebe wanda ya yi maka. An ce wani lokaci ya tafi ko? An ce akwai wani mutum, wani wali a zamanin Bani Isra'ila aka yi shi. To sai haka sai da yana gaya wa mutanensa, ya ce ai mun kun san muna ibada fa. Ce a lalle malam kana ibada sosai. Sai mun ga Allah ce zai shigar da mutane aljanna da aikinsa, da aikinsu, amma da falala za a ce ai in ibada ta kai ibada, aiki kawai shikenan. Sai ya mutu. Ka san shi Allah ko wurin sa ya riga ya kare. Da ya mutu, ka san tun kabari mutum zai fara ganin alama. Da ya mutu shikenan sai aka tashe shi. Ka yi ibada? Ce na koyi. Ina duk ya karanta ibadunsa. Allah ya ce ya yi, mala'ika ya ce Allah ya ce a gaba ibadar ka duka ya karbu, amma yanzu bari mu auna, don shi Allah sai ka fara biyan sa tukuna. Ido nawa ya ma? Ya ce biyu. To a ɗebe ladan ido ɗaya, shekaran Kano ke 80 da wani abu a duniya, a 100 da wani abu, 100 da wani abu, don zamanin Bani Isra'ila ne, 100 da ko 80 da wani abu. Shikenan sai mala'ika sai ya ɗauko ladan aikinsa duka aka sa mizani, sai aka ɗauko ladan ƙwayar ido ɗaya da aka yi masa, in biyan Allah za a yi, ana ja sai ya janye, sai ya kwabace, sai ibada ta zube. Wato ladan na ido ƙwara ɗaya ya rinjayi ladan aikinsa. Sai Allah ya ce, mala'ika ya ce to kai ya za a yi? Sai ce dan Allah ka koma gaya ma Allah ya bani aljanna da falalansa. To annabi yana wannan bayani cikin man nuqisha uzziba, duk wanda aka yi bayanin wato bincike na kwakwaf sai an azabtar da shi. Inda aka ce na kwakwaf, wallahi sai ka shiga wuta. Ko irin masu kama motocin nan suka kama ka, inda suka ce sai ma kwakwaf, ai sun kama ne. Ba nan muka labarin wanda ya kama wani da mota ba, ya ce ya kama shi. Oga, mi na yi? Kawo lasin, ya kawo, kawo takardu, ya kawo, kawo kaza, ya kawo, kawo allura, ya kawo, har allura ba na nema gare ka kai mai mota. Kawo reza, ya kawo, kawo fitila hannu, ya kawo, kawo igiya wanda ya mota ka tabbata da daji za a duk ya kawo, ba da illa. Sai oga ya ce mun kama ka, laifin muka yi, kana tafiya kai dai. Ni dai sai ce, ya ce a'a, a ina da wani addu'a wanda annabi ya gaya mana. Ya ce duk wanda ya karanta shi ya fito, Allah zai haɗo shi da mala'ika 10 su rako shi. A yanzu ma kama ka.
Kai overload, ya yi overload. To yan mota ce ta manya mai dokar mutum biyu gaba, mutum biyu baya. To har mutum ya ce kana ta ina ta da ko mala'ikun ba mu kama kulli ya zo ma kama kai overload, kai overload. Da Allah za ka fita a ban duke shi kun ba. Saboda haka lallabawa Allah kawai ka rabu da shi. Wannan misali ana bani da mutane sun daura da suke lahira ba wasa ba ne, duniya ma ba wasa ba. Saboda haka kawai mutum ya dogara ga Allah. Allah ya muna gafara. Bal min wadi Allah ya shirya da su ilai zuwa gare ga siradan hanya mustaqima madaidaici. Allah ya shirya da mu akai lokaci yayi ba. To alhamdulillah, Allah ya muna gafara, Allah ya samu aljanna da fadalansa da baiwansa, ya kiyaye mu, ya kiyaye mu da imani mu da mutuncin mu. Allah ya ga magabatan mu, Allah ya musu gafara, musulmi rayu da matattu duka Allah ya musu gafara, Allah ya mana gafara. Allah ka samu Najeriya ga ta nan gari ka, Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya da.